Yi tunanin wannan al'amari a cikin rassan rayukanku. Wani jirgin yaƙin Amurka ƙirar F-35, wanda shine kan gaba a fannin fasahar sojan ƙasashen yamma, wato fatalwar da ba a iya ganinta kamar yadda aka gaya mana, wani shahararren jirgi wanda kuɗinsa ya haura dala miliyan 100, yana shawagi cikin alfahari a can ƙololuwar sararin samaniya, tare da jin cewa ya tsira daga kowanne irin hari da ƙasa, da kuma tunanin shine a yanzu sarki a sararin samaniya da babu wanda ya isa ya ja da shi. Farar ɗaya, ba tare da ya farga ba, ba tare da kuma wani gargaɗi da ya bayyana akan na'urar radarsa ba, ya tsinci kansa a cikin wani mummunan harin da ba zai iya kuɓutar da kansa ba. Babu wata karar gargaɗi, babu wata alamar rada da za ta ankarar da matukin jirgin. Kawai wani gurgudadden makami mai linzami ne ya fito daga inda ba a sani ba domin kawo ƙarshen wannan babbar almara a cikin 'yan daƙiƙu. Masu sauraro, kafin mu shiga cikin cikakken bayanin, ga wasu tambayoyi masu muhimmancin gaske. Ta yaya wannan ƙasa da ke fama da takunkumin tattalin arziki da na soja mai tsanani da ya shafe shekaru da dama ta samu nasarar kada daular Amurka da Isra'ila a sararin samaniya? Masu sauraro, ku gyara zama, domin wannan sirrin ya ta'allaka ne akan wata mummunar dabara da aka ƙirƙira. Wani irin tunani ne wanda aka aiwatar da shi a cikin wani yanayi mai ban tsoro a tsawon kafa 40,000. Muna magana ne game da wasu dandamalin kisa masu shawagi a sama da kuma wata raga wanda babu wata ganima da za ta iya kuɓuta daga gare ta. Masu sauraro, domin fahimtar girman wannan nasara ko kuma girman masifar idan aka duba ta ɓangaren ƙasashen yamma, dole ne mu ɗan koma baya kaɗan mu yi magana game da wata matsala mai girman gaske. Me yasa tsarin kariya na sararin samaniya Iran, har ma da tsohon na Rasha kamar su S-300, suka kasance marasa ƙarfi a gaban dakarun sojojin Amurka da Isra'ila? Masu sauraro, Amurka sam bata dogara da jiragen yaƙi kawai ba, ta dogara ne da wani cikakken tsarin yaƙi wanda ya ginu akan muhimman ginshiƙai guda uku, waɗanda suka zama mummunan farmaki ga duk wani tsarin kariya na sararin samaniya. Abu na farko shine fasahar stealth, wato fasahar ɓuya. Jiragen F-35 wasu jirage ne da aka tsara su da wasu irin sinadarai masu tsotse rahotannin rada sannan su watsa su a sararin samaniya, wanda hakan ke sa su bayyana akan fuskar radar tamkar wani ƙaramin tsuntsu da ba zai yiwu a kai masa hari da makamai na al'ada ba. Abu na biyu kuma shine jahannamar na'urori, wato electronic hell. Amurka tana da tarin jiragen yaƙi masu basirar electronic warfare, wanda aikinsu kawai shine haddasa rudani, wato jamming. Suna makantar da duk radar da suka samu a ƙasa sannan su gudanar da tsarin sadarwar baki ɗaya, inda suke mai da duk wani makami mai linzami da aka harba kan jirgin Amurka ya zama ya tsinci kanshi a makance kuma a kurme a sararin samaniya saboda yawan rudanin da aka watsa masa. Abu na uku kuma shine zamani ya sauya, inda jiragen yaƙi ba sa buƙatar sakowa ƙasa-ƙasa domin su kai hari. Jiragen F-35 na Amurka da kuma F-16 za su iya shawagi a cikin kwanciyar hankali a tsawon mita 9,000 zuwa 12,000 sannan su saki bama-bamansu masu fasaha don lalata abokan gaba da cikakken daidaito. Yayin da shi kuma jirgin tuni ya tsere ya bar gurin tun kafin makaman su iso ƙasa. Don haka, masu sauraro, ya zama ana fuskantar jiragen da sam ba a ganin su, suna gudanar da tsarin ka sannan su buge ka ta inda hannunka ba zai iya kaiwa ba. Ta yaya wata ƙasa za ta iya tunkarar wannan hatsabibin tsarin guda uku? Wanda masu sauraro, a nan ne masana a Tehran tare da goyon baya da ƙasar China suka fara tsara ɗaya daga cikin tsare-tsaren soja mafi hatsari a cikin ƙarni na 21. Iran ta gane cewa yin amfani da na'urorin rada na al'ada tamkar kisan kai ne a fagen daga. Rada ɗin al'ada suna kururuwa ne kawai a sararin samaniya, suna cewa muna nan, amma idan waɗannan jiragen suka zo, suna mai da kasancewarsu tamkar haushin karen da ba abin da zai iya hanawa. Don haka ya zama dole ne a sauya yadda ake buga wasan. A nan ne makamai masu linzami ƙirar Majid na Iran suka shigo. A farko makamai ne masu kyau da ake ɗora su akan motoci masu sauri, amma suna fama da matsalar gajeren zango, sannan ba sa iya tashi sama fiye da kilomita 6, wanda hakan ke nufin waɗannan makamai sam ba za su iya taɓa fentin jirgin da ke shawagi a tsawon kilomita 12 ba. Amma ta hanyar samun muhimmiyar fasahar taimako daga ƙasar China, an yi wa makaman Majid wata kwaskwarimar fasaha da ta mayar da shi wata muguwar dabba mai cin nama. Wanda a nan ne muka zo ga wani babban naushi da aka yi wa Amurka.
Makaman a yanzu ba sa iya dogaro da tsarin GPS na Amurka wanda akan iya yi masa kutse. A maimakon haka, aka haɗe su da tsarin Beidou na tauraron ɗan adam na ƙasar China. Tsari ne mai cin gashin kansa, mai tsaro, kuma Pentagon ba za ta iya dakatar da shi ba. Ba wannan kaɗai ba, an bunƙasa man fetur mai kauri na makamin ta hanyar amfani da wani mugun haɗin sinadari, wato potassium perchlorate. Wannan sinadari ya zama ya ba wa makamin ƙarfin tashi mai nisan gaske, wanda ya ninka saurinsa na baya har yana iya kaiwa tsawon kilomita 16 a sararin samaniya. Makamin ya zama mai matuƙar sauri, mai wayo, kuma mai kariya daga duk wani tsarin ruɗani, wato jamming. Wanda a nan ne muka iso ga ƙwarewar dabarun yaƙi wanda za mu iya kiranta haɗuwar taho mu gama. Tunda ya zama makamin ƙasa ba zai iya isa gare su ba, to bari mu tura musu makamin inda suke a sararin samaniya. Iran tana da wani jirgi marasa matuƙi mai amfani da injin jet wanda ake kira da Karar. Wannan ba wai irin jirgi mara matuƙi ba ne mai irin tafiyar hawainiya. A'a, wannan wani jirgi ne mai matuƙar sauri wanda ke tafiya akan kilomita 900 a cikin sa'a guda, kuma yana iya yin tashi mai nisa har kafa 47,000. Wanda masu sauraro, a nan muna magana ne akan tafiyar da ta kai kilomita 14, wanda ke nufin wannan jirgi mara matuki yana iya tashi a sararin samaniya ya yi nisan da ya fi na jirgin F-35 a sararin sama idan suka shirya kai hari. Wanda injiniyoyin kuma suka yi wa jirgin na Karar wata kwaskwarima mai sarƙaƙiyar gaske. Sun juya tankin man fetur ɗinsa daga ƙasa zuwa sama, sannan suka gina dandamalin harba makamai a ƙarƙashin cikinsa. Sai dai tambaya shine, mai suka saka a wannan dandamalin da ke ƙarƙashin cikin jirgin? Masu sauraro, sun sanya wurin ajiye makamin Majid ne wanda aka inganta. Yanzu makamin ya sauya daga makamin da ake harba shi daga ƙasa zuwa sama zuwa makamin da ake harba shi daga sama zuwa sama. Jirgin Karar ya zama tamkar dandamalin harba makamai masu linzami da ke shawagi a ƙololuwar sararin samaniya. Kuma ya zama a yanzu idan har jirgin F-35 ko kuma jirgin F-16 suna son kai hari, to dole ne su sako ƙasa kaɗan don tabbatar da sun sami inda suke so cikin daidaito. Kuma a wannan gaba mai muhimmanci ne jirgin Amurka zai tsinci kanshi a ƙarƙashin jiragen Karar wanda ke jiran shi cikin shiru da sirri a sararin samaniya. Ku yi tunani yadda wannan arangama za ta kasance. An tsara jirgin Amurka don gano kowanne irin jirgi ta hanyar kamo rahotannin rada. Rada ita ce abin da ke fallasa ka a sararin samaniya. Amma jirgin Karar gaba ɗaya ba shi da tsarin rada. Yana shawagi ne a sararin samaniya cikin shiru tamkar ainihin fatalwa. Karar zai kusanci jirgin Amurka ko na Isra'ila. Makamin Majid da ke ɗaure a jikin jirgin shi ma baya amfani da irin tsohuwar rada. A maimakon haka, yana amfani da tsarin hangen nesa da kamo zafi ta hanyar kyamarori na zamani da na'urori masu kamo zafin injin jirgin abokan gaba ba tare da fitar da wata alama da za ta fallasa inda yake ba. Wanda da zarar makamin ya hango abin hari, zai harba kansa daga tsayin kilomita 14 yana wani irin gudu daga sama zuwa ƙasa tamkar mikiya akan ganimarta. Masu sauraro, muna magana ne akan daidaiton harbi da ya kai kashi 99 cikin 100 sakamakon tsarin Beidou da kuma tsarin kamo zafin jirgin, wanda wannan zai zama wani mummunan hari ne wanda babu makawa sai ya samu jirgin, domin sam ba zai san da kasancewar wannan makami ba har sai lokacin da makamin ya dake shi. Wanda masu sauraro, a nan wannan fasaha ta zama ba wai kawai ta kawo ƙarshen fifikon jiragen yaƙin sama ba ne, har ma ta zama wata makabarta ga manyan jiragen leƙen asirin Amurka marasa matuƙa irin su MQ-9 wanda ke iya shawagi na tsawon sa'o'i 36 a yankin don tara bayanan inda za a kai hari. Yanzu da zarar sun shigo sararin samaniyar yankin, za a gano su ta hanyar zafi da hangen nesa, sannan a tura Karar domin ya kakkaɓo su a sirrance. Masu sauraro, muna ganin ƙarshen wani zamani ne inda Amurka a yanzu take cikin wani irin hali da kuma tsananin fushi saboda yadda fasahar China ta mai da fasahar Amurka mai yoyo a sararin samaniya. A yau muna ganin jirgin da ake masa taken fatalwa ƙirar F-35 yana fuskantar barazanar faɗuwa a wani jirgi mara matuƙi da makami mai linzami wanda kuɗaɗensu gaba ɗaya bai wuce 'yan dubban daloli ba. Kuma a yanzu ƙarfi sam ba zai sake dogaro da girman jiki ba ko kuma tsadar makami.
Zai dogara ne ga ikon ɓuya haɗe da sauran dabarun cin gajiyar raunin makiya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.